Ɓata garin dai sun mayar da makarantu wani sansanin yada zango domin fakewa suna aikata miyagun laifuka, wanda hakan ke zama barazana ga harkokin tsaron al'umma. A kowane lokaci dai masu shaye-shaye kan iya shiga makarantu ko da ɗalibai na ɗaukar darasi ko kuma bayan sun tashi daga makaranta, wanda hakan ke firgita ɗaliban. Baya ga 'yan shaye-shaye kuma akwai wasu masu shiga makarantu suna buga ƙwallon ƙafa, kuma wasunsu suna shiga ne tare da ɓata garin. Freedom Radio ta tattauna da wasu masu zama a kusa da irin waɗannan makarantu, ga kuma abin da suka ce.
Makarantar haka cikin unguwa za ka tsinci yara irin ba tarbiyya a cikin makaranta, irin suna shaye-shayen nan dai. Kuma shi shaye-shaye dai babban abu ne, daga ƙarami yake komawa babba. Duk wanda ya wannan 'ya'ya da suke cikin unguwa haka suke zuwa makarantar, za a iya ɓata musu tarbiyya.
Malam Sani Dan Hassan shine shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai ta jihar Kano, ya yi ƙarin haske kan matakin da suke ɗauka a ƙungiyar.
Makarantar kuma akwai SBMC, akwai PTA a duk makarantar. Hakkinsu ne tsaya su ga cewa a irin waɗannan makarantu irin waɗannan yara ba su samu gurabe ba. Don mu ba mu tsaya a nan ba, don mun lura da cewa a ƙofar makarantu inda in an fita tara yara suke zuwa sai yan abubuwan da na sha ko na ci, cincin ne, gyaɗa ce mai, to akan samu irin wannan ɓata garin iyayen da suke turo 'ya'yansu da miyagun ƙwayoyi da waɗansu abubuwa na sa maye a ƙofar makarantu. To duk muna sa ido akan irin waɗannan abubuwa, ba ma bari su tabbatar.
Dr. Ɗanlami Hayyo shine shugaban hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, ya bayyana irin matakan da suke ɗauka kan wannan batu.
A to gaskiya ba mu da labarin irin waɗannan guraren. Idan kuma har mun samu, muna ɗaukar mataki da sanar da dagaci da mai unguwa da limamin gari da kuma PTA da SBMC chairman, saboda kowace makaranta akwai PTA chairman, akwai SBMC chairman, kuma kowace makaranta a ƙarƙashin dagaci take da masu unguwanni. So in dai mun samu irin wannan ɗin, abin da muke yi, muna zuwa mu sanar da waɗannan wanda dama makarantar su aka yi wa, kuma su ya kamata su riƙe makarantar.
Mutane suna ƙorafin cewa wasu makarantun babu masu gadi ne.
Eh, issue ɗin masu gadi wannan yana kan hanya. Akwai wasu sun yi ritaya, wasu kuma sun rasu. To gaskiya insha Allah very soon nan kurkusa za mu ɗauki masu gadi, don gwamna ya ba da approval. Yanzu ma training za mu tura masu gadin, da sun fito daga training insha Allah za mu rarraba su makarantu insha Allah.
A nasa ɓangaren, shugaban 'yan sintiri na bijilanti na jihar Kano, Alhaji Muhammad Kabir Alhaji, ya ce kamata ya rinka ajiye masu gadi a kowace makaranta don daƙile wannan matsalar.
Doka da muhimmanci shine ka nemi mai gadi na kirki wanda zai hana shaye-shaye a ciki, zai hana yin bal a ciki, zai hana yin kashi a ciki, zai hana taro mitin kala-kala, a yi taro na siyasa, a yi na waye a ciki. Duk wannan abubuwa da za a bi su daidai, za a ga irin gudunmawar da za mu bayar za ta yi tasiri. Amma kullum a rashin gudunmawar da za mu bayar ba za ta yi tasiri ba, domin in ma ka kori mutum ba za ka tsaya wurin kai awa 24 ba. Dole dai za a nemi gadi wanda zai tsaya ya abin nan ya yi gadi a wurin.
Dr. Ibrahim Abdul shine shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, ya bayyana cewa hakika suna da wannan labari, har ma sun fara kama wasu ɓata garin.
Mun samu labarin irin waɗannan wajaje daban-daban, kuma muna zuwa muna aiki, muna kama mutane. Ba kwanaki kun ji mun je FCE ko Beach ne inda muka samu wajen kilogram 87 na wiwi ba mai gadin na saida. Sannan kuma 'yan kwanakin nan ba da daɗewa ba da kai aka je JTF John Taso, aka je haɗe da 'yan Hisba, aka je aka kamo wasu mutane nan daban-daban irin waɗannan a wajen makarantun da wasu wajajen hudun jama'a, har ma kuma aka kama wasu karuwai ma daban kuma masu wasu abubuwa marasa kyau muka danka bayan Hisba, 'yan drugs kuma muka riƙe namu. Ya kamata mutane ci gaba da gaya mana waɗannan wajaje, ai mun ba da lambobi, duk inda aka faɗa mana ba ma ƙasa a gwiwa. Kai ka san cewa ba mu ɓata lokaci, nan da nan ake kawo mutanen. Sannan kuma ka san cewa mu ba yawa muke da shi ba, mun zagaye duka local government 44 ba ne. So idan ba ana gaya mana bayani wajajen ba, ba
Dr. Ibrahim Abdul ya shawarci iyaye da su rinka sanya ido kan kare kai na 'ya'yansu domin kare su daga fadawa cikin miyagun ayyuka. Hafsat Abdullahi Ɗanladi, Freedom Radio.